Wai litar man fetur ta tafi ₦1,000 da wani abu. Maimakon mutane suna cikin wani raɗaɗi, an sake zindima su cikin masifa da bala'i. Saboda haka mutane, ku ƙaurace wa jam'iyyar APC, ba za ku samu sakamako mai kyau ba har zuwa ƙarshen gwamnati.
Madugu ya ƙi barin gwamnati ta tafi successfully a jihar Kano. Shawarwari suna ta kankama cewar sakataren gwamnati ya ajiye mutanen nan, domin tura fa ta kai bango, domin in dai ba a wannan ƙungiyar kake ba ta Kwankwasiya, gani suke ma kai gaba ɗaya ba ɗan jihar Kano ba ne.
Dr. Baffa Bichi, ƙaunarka ga al'ummar jihar Kano, ba gidan da ya dace da kai irin gidan mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Nan kuma ya fi dacewa da mai girma gwamnan jihar Kano, domin mun san manufar ku ɗaya, amma ga wani can Amira Road ya dage sai ya raba kanku.
Wannan rikicin da yake faruwa tsakanin Kwankwaso da sakataren gwamnati, to tsakanin kuma su Kawu Sumaila da gwamna. Gwamna, billahi lazi, in baka tsaya da kafar ka ba, Kwankwaso sai ya hallaka ka a siyasa. Fara tun da wuri ka nemi abokan yaki da za su taimake ka. Kuma ina so in gaya maka, 2027 ma ba kai ne dan takara ba.
Sakataren gwamnatin jihar Kano ya cika jarumi, domin ya ɗaga idansa ya gaya wa al'ummar jihar Kano da duk jagororin da suke cikin jam'iyyar NNPP cewa shi na gwamna ne, abinda gwamna yake so haka za a yi. Wa'annan kuma da ba sa so gwamnan ya tsaya da kafafunsa, idan sun isa, kamar yadda Baffa Bichi ya daki ƙirji ya faɗa wa duniya cewa shi na gwamna ne, su ma su fito su daki ƙirji su ce su na gwamna ne.
Idan kuka biyo mu sanna hankali, za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da wakana. Amma fa bisa doka, kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta yi tanadi. Sunana Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. Yayin da al'amuran rayuwa ke ƙara tsananta da ƙamari biyo bayan tsare-tsaren da ake alakantawa da gwamnatin tarayya na bujiro da su, hususan ma wanda ya fi ɗaukar hankalin al'umma, wato janye hannun gwamnati daga tallafin da take sanyawa a fannin man fetur. Yanzu haka dai fadar shugaban ƙasa ta ce shirye-shirye sun kankama na ganin yadda za ta rage wa al'umma wannan raɗaɗin rayuwa da suke fuskanta ta hanyar tallafawa mutane kimanin miliyan 20 da ke fama da ƙangin talauci tsabar kuɗi gami da kayayyakin rage raɗaɗi domin ceto su daga wannan ƙurbus sa'ati da suke fuskanta. Wannan da ya albishir na fita ne ta bakin ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun yayin babban taron shekara da shekara da ke gudana kan farfado da tattalin arzikin wannan ƙasa da ya gudana a birnin tarayya Abuja a ranar Talatar da ta gabata, wanda ya ƙara da fayyace cewa duba da bunƙasar da ake samu a fannin kuɗin shigar wannan ƙasa, wanda yanzu haka suka ruɓanya cikin tsakiyar wannan shekara da muke ciki, ya sanya gwamnatin za ta yi amfani da waɗancan kuɗaɗe domin tallafar rayuwar al'ummar wannan ƙasa da ake sa ran kimanin kaso 60 na talakawa za su amfana da su ta hanyar bujiro da tsare-tsaren da za su isa gare su kai tsaye, waɗanda suka haɗar da tura musu tsabar kuɗin a asusunsu na banki gami da rabon kayan masarufi domin rage musu raɗaɗin wannan talauci da suke kokawa da shi, baya ga sama wa wasunsu ayyukan yi, da hakan a cewarsa zai rage hauhawar farashin da ake fuskanta, wanda kuma zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa. To da yake ana danganta duka wannan tsanani da ake ciki kan ƙarin farashin litar mai da kamfanin mai na NNPCL ke yi, biyo bayan janye hannun gwamnati daga sanya tallafi a kansa, ya sanya masu hamayya da gwamnatin a jam'iyyar PDP irin su Musa Ashir Dala shigowa yana nusar da al'umma cewa tsabar rashin iya gwamnati ne ya sanya jam'iyyar APC ta jefa rayuwar al'umma cikin wannan matsanancin yanayi da suke ciki a yanzu.
Wai litar man fetur ta tafi ₦1,000 da wani abu. Maimakon mutane suna cikin wani raɗaɗi, an sake zindima su cikin masifa da bala'i. Saboda haka mutane ku ƙaurace wa jam'iyyar APC, ba za ku samu sakamako mai kyau ba har zuwa ƙarshen gwamnatin.
Amma magana ce fa an ce ta gyaran tattalin arzikin da aka ce kun yi shekaru 16 kun taɓarɓarar da shi tun a baya.
A dawo da ƙasar kamar yadda mu muka batta mana. Sannan mu muna da basira ne jam'iyyar PDP, muna da reserve. Idan wani abu ya ta'azzara za mu ɗauko shi ba tare da 'yan ƙasa sun san cewa ma abin ya ta'azzara ba. Duk da dai cewa wani ya fito a jam'iyyar PDP jihar Kano, wallahi tallahi dole sai mun kauda wannan, mun kawo waɗanda suke da kishin jam'iyya, domin jam'iyyar PDP tana da tsari. Ya za ka zo ka gina zaɓe, an ce duk wanda zai tsaya takara sai ya sai fom na jam'iyya cewa zai tsaya. Kun gaza siyan wannan fom sai na local government 19, wa'yansu kuma suka siya na 44 su ma suka cike, amma kuka gaza fitowa filin zaɓe. Saboda haka sai Bello Turji siyasa ya amfani da yaransa na siyasa suka je suka yi wani wasan kwaikwayo. Saboda haka mu abinda mai nasara ya faɗa muna kansa, ina irin su Uche Secondus, ina su Ali Modu Sheriff. Saboda haka Damagun Kano dole shi ma ya ƙara gaba.
Wai ba sun ce uwar jam'iyya ma ta ƙasa ta sa ido kuma ta goyi bayan wannan tsari ba?
Wannan abubuwan mun daɗe da ganin su ana yi, sanda aka ɗaure rigiza idan gyara ya zo ana kwance shi a zo a yi tsari na gaskiya.
To sai dai kasancewar Musa Ashiru da ya taɓo batun rikicin cikin gida da ke fuskantar jam'iyyarsu ta PDP, wanda ke cewa ba su aminta da wanda aka ce shi ya lashe zaɓen shugabancin a matakin wannan jiha ba. A ɓangare guda mun karɓi bakuncin Rabi'u Basar Daune duka daga jam'iyyar ta PDP, wanda shi kuma ke cewa ai tuni wai haske ya bayyana biyo bayan sabon angon da jam'iyyar tasu ta samu a matakin wannan jiha ta Kano.
Mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Baffa Bichi, lokaci yayi da ya kamata mu fito mu baka shawarar da za ta kai ka mafita a siyasar yanzu. Alherinka da ƙaunarka ga al'ummar jihar Kano, ba gidan da ya dace da kai irin gidan mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Nan kuma ya fi dacewa da mai girma gwamnan jihar Kano, domin mun san manufar ku ɗaya, amma ga wani can Amira Road ya dage sai ya raba kanku. Duk rigar da mai girma gwamna yake sawa a yanzu tai masa yawa, maimakon a ga ya cika ta ɗan. Jam'iyyar PDP ta zaɓo nagartaccen shugaba wanda hakan zai kai mu ga lashe zaɓuɓɓukan da yake gaban mu da yardar Allah a 2027.
Kafin ku fara kiran waɗansu daga cikin wasu jam'iyyun, ku bari mana ku fara kashe wutar da aka ce ta taso tsakanin waɗanda suka nemi wannan shugabancin jam'iyyar.
Duk wanda ya san tsari a siyasance ana yin zonin. To a jihar Kano an yi zonin, shugabanci zai fito daga kudancin Kano. Ba na jin akwai wani ɗan kudancin Kano da ya fito ya korafi. Wanda ya fito ke wannan korafin, ni ne maka imanin siyasa ta fi tasa kwari, domin na san jama'a, jama'a sun san ni, amma kullum ya taso ofis ɗinsa kaɗai yake zuwa, sannan ya zo ya ce zai jagoranci al'ummar jihar Kano a jam'iyyar PDP. Wannan shine abin da muka ce za mu kau da shi a siyasar jihar Kano, sai mun kawo nagartattun mutane irin su Alhaji Yusuf Ado Kibiya, kuma da yardar Allah dukkanin mutanen da suke masu mutunci da kima da daraja a jihar Kano za su tsinci kansu cikin jam'iyyar PDP.
Sauran waɗanda kuka samu a cikin jam'iyyar ma fa sun ce ba su ma gamsu ma da wannan abin da suka ce kun yi ba.
Shine dai Sanata Bello Hayatu Gwarzon 100% yana tare da mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, don haka jam'iyyar PDP ta ɗinke, za mu tabbatar da mun lashe zaɓuɓɓuka tare da nagartaccen zaɓe.
To tun da Rabiu Basar Daune ya kawo mu gabatun zaɓe, bari mu waiwayi wadda ake ciki game da zaɓen ƙananan hukumomi a matakin wannan jiha, wanda yanzu haka ya rage kwanaki 10 cifa a gudanar da shi, da za mu fara daga ƙaramar hukumar Tarauni, wanda Oga Jamilu Chairman na ƙungiyar 'yan Union a tashar Unguwa Uku ya shigo yana godiya wa gwamna gami da jagororin yankinsu na Taraunin bisa zaɓo musu Ahmad Sekure a matsayin wanda zai yi wa jam'iyyar NNPP takarar shugabanci a wannan yanki nasu.
Gode wa gwamna da sauran makarban karamar hukumar Tarauni irin su Baba Umar, Injiniya Suleiman Sani, Jarma Mai Nasara da dai sauransu wanda su lokaci ba zai barin faɗin. Ina musu godiya da ƙoƙari da suka yi akan zuwan Ahmed Sekure. Kuma ina kira da yan karamar hukuma ta, wannan mutumin bawan Allah na Sekure mutumin kirki ne, domin mutum ne mai son jama'a, mai sauraron jama'a, mai jin kukan jama'a. Dama a baya ya ɗan yi abubuwa na riƙe matasa da sauransu. Mutane ku fito kwarkwaro mu zaɓi Sekure a matsayin ciyaman ɗin karamar hukumar Tarauni domin ya kawo mana ci gaba.
Da yalwatuwa jiki da zaman lafiya a ƙaramar hukumar Tarauni. Na sani da yadda Allah ma in dai tsari ne na Kwankwasiya, to ranar da zamu yi zaɓe 12 rana mun cinye zaɓen mu da yadda Allah, domin mutumin kirki ne, a fito a zaɓe shi. Zan yaba wa shi kansa jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da hadimansa masu ba shawara akan irin ƙoƙari da suka yi suka tabbatar da Abba ya zama gwamnan Kano da yadda Allah. So Abba yana ayyuka. Ni ɗinnan direba ne ni kuma shugaba ne ni ƙungiyar direbobi. Na shiga ƙauyuka sama da ƙauye 36. Na ga inda ayyuka Abba yake ayyuka, ilimi, lafiya da sauran kula da jama'a, musamman 'yan jam'iyya. Abba, ka ci gaba da ƙoƙari. Duk wanda yake faɗan wai cewa wai Kwankwaso ne kisa, wannan ƙarya ce, soki burutsu ne. Mutane suke so su haɗa wata rigima ta daban, kuma Kwankwasiya guda ɗaya ce, kuma ba kowa ne ubanta ba a Najeriya gaba ɗaya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne.
To amma yanzu jam'iyyar ta kufa gashi rikicin cikin gida kusan yana ta faruwa.
To ai duk wanda ya san dan Kwankwasiya dama shi a cikin rikici yake. Mun haka na rikici ma mafi cin zaɓe. Sai da haka duk wanda yake son Kwankwasiya ko yake so mu magoya baya mu bi shi, to so Rabi'u Musa Kwankwaso.
A gabar da Oga Jamilu Ciyaman unguwa uku ke wannan kira ga al'ummar yankinsu na Tarauni, sai gashi kuma Idris garkuwan jam'iyyar NNPP Darki daga ƙaramar hukumar Wudil ya shigo yana kira ga al'ummar yankinsu da su zaɓi gwanayensa a wannan zaɓe na ranar 26 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki.
Al'ummar ƙaramar hukumar Wudil da su fito su zaɓi ɗansu mai kishi, mai son ci gaban al'umma, Honorable Abba Muhammad Tukur, tare da mataimakinsa Abba Bello da kuma kansuloli 10 masu albarka, musamman kansulan mazaɓar Acika Honorable Bashir Usman Aliyu, wanda muke sa rai da yardar Allah zai zama speaker, kansulan mazaɓar Ute Nura Kamilu, tare da kansulan Sabon Gari Murtala Nesta, da kuma kansulan Kausani Baba Wuro, da kuma kansulan mazaɓar Dagumawa Garba Iliya. In Allah ya yarda, wayannan kansuloli da na lissafo za su ba da gudunmawa 100% domin har an fara ganin akan sabon shugaban karamar hukumar Wudil da muke sa rai da yardar Allah. Muna da kyakkyawan zato zaɓe an gama shi da yardar Allah. Ina kuma ƙara godiya ga mai girma jagora na a siyasa Honorable Alkasim Husaini, tare da addu'ar Allah Ubangiji ya kawo matsayi akan wanda ya fi na yanzu da yake kai.
A yayin da Idris garkuwar NNPP Darki ke kira da a zaɓi gwanayensa a wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da ke tafe, daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa matashi Musa ɗan Zaria ne ya shigo da hanzari, yana mai bayyana cewa ba fa za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa dangane da wanda aka ce shi aka baiwa takarar shugabancin ƙaramar hukumar tasu ta Kumbotso a wannan zaɓe da ke tafe.
Babu dalilin da mutane za a ba su dama su fito takarkaru. Akalla aka samu group biyu. Wancan group na farko yana da mutum shida da shi dan takarar, wato Honorable Daniel Ino Gidan Shanu. Wancan group din suna da akalla ko mutum huɗu ne ko uku ne. Sabanin dama lokacin da koka suka kira, akalla yan takarkarin nan kimanin mutum 13 ne. Su kokas da kansa a zaman da suka yi suka cire mutum biyu. To babu dalilin da za a zo a wayi gari kawai wasu su zo su yi abin da suke so don biyan bukatun kansu. Amma abin da muke kira shine jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso ya nuna cewa duk mutumin da ya antifati shi ke da tasiri, to wayo fa ya san naki.
To me suka yanke su da suka wannan ɓangarorin biyu?
Wancan mutum bakwai da nake faɗa maka, amma su da yan takarkaru suna da haƙƙi, ko akwai wani abu da ake so za a yi karamar hukumar Kumbotso, ni kishin ta nake domin dan Kumbotso ne ni. Muna kira ga su wanda suka yi wannan abun ko kuma ita uwar jam'iyya ta sani zaka tirsasa doki ka kai shi bakin ruwa, amma bai zama wajibi ya sha ruwa ba, domin wannan dalilai yasa 2027 ana ji ana gani a karamar hukumar Kumbotso Honorable Manir Babada Agundi zababban dan majalisa ne kuma yake takara, amma aka zo aka kada shi har aka karkarawa da tsalle. Honorable Sagira Abdulkadir Shekara aka yi antifati aka kada shi aka karkarwa da tsalle. Uwar jam'iyya bata kira ta ja kunni ba. To tunda haka ake da buƙata irin waɗannan mutane su zo a ba su dama, to a sani mu yan Kumbotso yanzu mun taso kuma za mu yi naƙi don mu kare mutuncinmu da martabar mu. In aka zo da irin wannan dan an hakurkurtar da kai ba laifi ba ne, amma ai maka kama kare a nuna baka isa ba. To mu magoya bayan Daniyala mun fito za mu kalubalanci duk wanda yake cikin wannan tsarin, kuma za mu kalubalanci ita kanta tsarin da aka yi.
So kake ka ce yakar jam'iyyar za ku yi kenan?
Ai rigimar ita ce za ta kawo gyara, in kuma ana ganin wasa ne to mu zuba mu gani.
Musa ɗan Zaria kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Can kuwa daga ƙaramar hukumar Rano, bakuncin kakakin jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Suleiman Mai Kasuwa Rano muka karɓa, wanda ya shigo yana wata shela.
In Allah ya so da ranar Litinin 21 ga watan Oktoba za a yi naɗin mai girma Dr. Ambassador Alhaji Muhammad Isa Umar a matsayin Sarki Rano mai daraja ta biyu, wadda muna masa murna. Allah ya taya riko, Allah ya riko da zukatansa, Allah ya fitar da shi kunya ga al'ummar nauyin wannan emirate da Allah ya bashi, kuma ya riƙe amana tsakaninsa da Allah da gaskiya. Duk wanda zai taho ya tafi da ayyuka da shi dan ci gaban wannan emirate tamu, a shirye yake ya bashi gudunmawa ta amana. Don haka muna kira kowa ya ji tsoron Allah, ya zo ya nuna ranar a gabansa. Kuma emirate ɗin in Allah ya so.
Da ta ci gaba da samun farin jini, ta ci gaba da samun ɗaukakuwa ta gaskiya, ta ci gaba da samun alkhairin da su shigo mana dan al'umma su samu ci gaba, musamman a yadda yake da tausayin al'umma, harkar ilimi, harkar tausaya marayu, tabbatar da al'amarin addini ya shiga zukatan yan uwanmu, wanda ina tabbatar muku ne shaida ne wanda a wannan hawan da waɗanda suka musulunta akalla sai da ya aurar da mata guda huɗu. Kuma wannan ta sa muke godiya ga shi mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, godiya ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan irin gudunmawar da ya bashi. Allah ya ba da zaman lafiya mai albarka, Allah ya sa a yi taron nan lafiya.
Suleiman Mai Kasuwa Rano kenan, kakakin jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Rano. Daga jam'iyyar APC kuwa, shugaban 'yan midiya na ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Salisu Kafalma, ne ya jagoranci tawagarsa da suka ziyarci tsohon mashawarci ga tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Honorable Garba Kora Dawakin Kudu, domin zaburar da shi kan gwadaban da yake kai a siyasance.
Mai girma Honorable, in ba za ka manta ba, tun lokacin da nake mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar ANPP a wancan lokaci, Honorable Ali Sani Hashim Hotoro, ya tabbatar min cewa duk ran da ka Garba Kore ya zo, to ko bacci nake ka falma aje a taso ni. Muka zo muka kama office, aka tabbatar da kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar ANPP a wannan lokaci. Muka zo Zaria Road ƙarƙashin Honorable Musa Ilyas Kwankwaso. Ku ne waɗanda kuke zuwa kuke nemo tirelolin shinkafa, bandiran yadi, raguna, shaddodi, ku zo ku kawo 'yan midiya a wannan lokaci. Shi sa yanzu nake tausaya wasu daga cikin 'yan midiya a irin yanayin da aka tsinci kai. To amma alhamdulillahi, irin jajircewa da dorawa da kuka irin wancan aiki da kuke yi muke gani a ƙasa. Dan a wannan lokaci ma kuna kiran mu hannan Yahuza, ku ɗauko kuɗaɗe a cikin envelope lokacin sallah, ku ce ga wannan kaso. Muna ƙara godiya a gare ka, kuma muna roƙon Allah, Allah ya kawo maka babban rabo. Mai girma Honorable Garba Kore Dawakin Kudu, wayannan yan kwamitin yaɗa labarai da kake gani na ƙaramar hukumar Tarauni mutane ne jajirtattu, mazan mu da matan mu. Muna harkar media ba tare da neman slot a wajen kowa ba. Mu a tsaye muke a wannan kwamiti domin irin al'amura da kuke dafawa na harkar media a wannan jiha ta mai albarka. Babu shakka idan wannan ƙungiya ta ci gaba da samun slot a wurin ku, duk lokacin da muka kuka da duk rigimar da zamu ɗauko muka zo muka kawo maka, muna tabbatarwa zaka ɗebe mu ka kai mu wajen Baba Ganduje, wajen Barau, zaka kai mu wajen Mariya Bunkure, zaka kai mu wajen duk wani stakeholder daga nan Kano har Abuja, domin Abuja taka ce. Ko wajen Tinubu muka ce ka kai mu ko Kashin, alfarman manzon Allah, muna da tabbacin zaka kai mu.
Rufe bakin Honorable Salisu Kafalman babu daɗewa sai wanda suka ziyarta ɗin, Honorable Garba Kora Dawakin Kuɗin, ya ɗora da yi musu wani karatun baya dangane da irin shugabancin da ya ce an yi musu a jam'iyyance zamanin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau.
Na yi farin ciki da ka tuna man da Sani Hashim da maganar Malam Ibrahim Shekarau da abin da muka yi a APP. Allah ka ji kan Sani Hashim. A yanzu ba siyasa muke ba, kawai gaba ake yi. Yanzu babu mu da ta yi wata magana akan haɗin kai, shine gatan mu kawai ya rage a Kano. To amma yanzu mun samu mun waye gari Kano ta lalace da gaba, wadda Allah ya hana, Annabi ya hana, Qur'ani ya hana. Wannan rana Ubangiji ka sa ta huce. Sani Hashim Hotoro, kamar yadda ka faɗa, an yi shugaban da ba za mu manta ba. In muka zo kai damun ka muke, baka da hutu, ku jira an gaya wane ya zo, wane ya zo, kamar yadda ya gaya maka in muka zo ka ce ko yana bacci ka gaya masa, haka ya faɗa kowa. Kuma idan ka je rediyo kai korafi, shi zai maka waya ce zo maza gida, me aka yi maka, habawa na kai haƙuri, ka kallaci jam'iyya, ka kallaci Malam Ibrahim Shekarau. Kuma idan tso abin da yake aljihunsa gaba ɗaya ɗauka ya baka ya ce ka fito. Mun zaman waye gari shugaba yana zare ido ina mabiya barazana. Mun waye gari sai gaba, wani karka yarda an ci mutuncin ka, kai na ta mutuwa. Wannan kana ji kana gani yanzu dubo wannan matar, yanzu nake ta ta'aziyya shema madin nan ta fita har abada shikenan. Haka duk sanda ka tafi shikenan, ba wani zai je kabari zauna yana jiran ka. To mu gyara hali. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka kirari akan Barau da addu'ar da kuka yi da fatan alkhairi akan shi shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje, haka kuma Allah zai muku. Muna tare da ku 100%. Duk abin da ya taso a yi mana magana wanda za mu iya za mu yi, wanda ya fi ƙarfin mu za mu je gun wanda.
To daga wannan ziyara da aka kai wa Honorable Garba Kora Dawakin Kuɗin, bari mu waiwayi batun rikicin da ya dabaibaye gwamnatin jiha ta Kwankwasiya tun bayan dakatarwar da jam'iyyar NNPP ta yi wa sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi, jim kaɗan da kammala wani sulhu da gwamna ya yi masa da wanda yake yi wa takarar shugabancin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumarsa ta Bichi, inda a wannan gaba shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ke cewa bai yi mamakin ganin tashin wannan balahira ba a yanzu, domin wai dama tuntuni ya san za a rina.
Babu wannan idan yawa gwamna bakin jini a duniya irin Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi yasa shi yayi abin da yake ba shi yake so ba, domin shi gadon gidan su gwamna gado ne na mutuntaka na karamci, amma an wayi gari Kwankwaso ya zo ya gurɓata masa ɗabi'arsa. To yau wannan rikicin da yake faruwa tsakanin Kwankwaso da sakataren gwamnati, to tsakanin kuma su Kawu Sumaila da gwamna, gwamna billahi lazi in baka tsaya da kafa ka ba Kwankwaso sai ya hallaka ka a siyasa. Fara tun da wuri ka nemi abokan yaƙi da za su taimake ka. Kuma ina so in gaya maka, ka rubuta ka ajiye, 2027 ma ba kai ne ɗan takara ba, zai tsaye da mataimakin ka ne. Haka yi so iwa Ganduje, Ganduje ya gane idan kana son ka komo da farin jininka, wallahi sai ka fita daga harkar Rabi'u Musa Kwankwaso, ka kama waɗanda suke da jini irin su Kawu, irin su Sani Alima Ɗakin Gini, irin su Ƙofa, irin su Kabiru Alasaririn. Amma idan ba haka ba, Rabi'u Musa Kwankwaso ya haƙa maka rami, amma ba mai zurfi bane, in ka ga dama ka iya fitowa.
To amma wannan ba za a ce ingiza mai kan turo kuke masa ba, tunda ya ce shi ya ji ya gani doron bayan sa ya taka ya kai ga wannan matsayi, kuma da ma ya juya masa baya gara ma ya sauka daga kujerar gwamnan, tuntuni ya faɗa haka.
Idan ya yi aikin jama'a ya bar aikin Kwankwaso, ai ya yi daidai da demokuraɗiyyar kenan. Ka yi rushe-rushe, ta karya mutane jari, ta rikirkita masarauta. Duk Rabi'u Musa Kwankwaso muke zargin cewa shi yasa ka kai wannan, amma ba dan son ka ba. To kai ƙoƙarin ka komo da mutuncin ka shine yafi maka alheri.
Wataƙila irin wannan shawara da Alhaji Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda ke baiwa gwamna Abba Kabir Yusuf ce ta sanya sakataren ƙungiyar Baffa Garkuwan Abban Kanawa Mujibaji shigowa yana shawartar sakataren gwamnatin jihar cewa ya yada ƙwallon mangwaro ko ya huta da ƙudan da ke binsa a gwamnatin jihar, tunda dai wai ta tabbata madugun tafiyar baya tare da shi.
Sakamakon wannan abubuwa da suke faruwa, Madugu ya ƙi barin gwamnati ta tafi successfully a jihar Kano. Shawarwari suna ta kankama cewar sakataren gwamnati ya ajiye mutanen nan domin tura fa ta kai bango, domin in dai ba a wannan ƙungiyar kake ba ta Kwankwasiya, gani suke ma kai gaba ɗaya ba ɗan jihar Kano bane. Muna kira da al'umma a ci gaba da mutanen jihar Kano addu'a, domin fa Madugu ya zo ya sha Kano a gaba, Kano ta yi kiki kaka. Mu kuma ba ma zargin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf.
To amma dama kun yi masa haka ne don ku yi masa ingiza mai kan turuwa yana kan kujera ku ce wai ya sauka, tunda shi bai koka ba.
Ai tura ce ta kai bango. Yanzu kamar SSG a jihar Kano, wai amma aka wofantar da mutumin nan wai akan ciyaman, wai har aka kira shi wai a sulhunta. Wannan ai ka san tsarin Kwankwasa ne.
Amma an sulhunta kuma ba komai ya daidaita ba, sai ku zira ido ku ga yadda za ta kaya.
Baka ji ga sulhun ana yi ba fa tsakar rana, wai sai muka ji wannan dungura wanda ba shi da komai. Muna zargin zai dungura da gaba, sai dungura da baya. Yana faɗa cewa wai an dakatar da mai girma SSG. Shi isa muke ganin cewar mai girma gwamna bai da matsala da mai girma sakataren gwamnati. Madugu ne matsala. Ka taɓare harkan nan, mai girma SSG, ka ajiye mutanen nan kujerarsu, ka towo gidan da aka san ka da shi, aka baka dama ka samu mukami, ka taimaki al'ummar jihar Kano. Ita ce fa Madugu ya kyalla ya gano ya jawo ka gabansa ya mai da kai uwa recharge card. Mutumin nan ya zama mana kiki kaka a jihar Kano, kuma wallahi wallahi za mu shiga zaɓe, za ka ga yadda za a yi, ba wanda ya isa ya raina mana hankali.
Ficewar Mujibajin babu daɗewa sai ga Honorable Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum. Ya shigo yana cewa shi kam sakataren gwamnatin jihar ya burge shi da bajintar da ya nuna ta bayyana matsayarsa kan alƙiblar siyasar da ya ce ya sanya a gaba.
Sakataren gwamnatin jihar Kano ya cika jarumi domin ya ɗaga idansa ya gaya wa al'ummar jihar Kano da duk jagororin da suke cikin jam'iyyar NNPP cewa shi na gwamna ne, abinda gwamna yake so haka za a yi. Wa'annan kuma da ba sa so gwamnan ya tsaya da kafafunsa, ya nemi kafafun aran ya ci gaba da tsayuwa a kansa. Idan sun isa, kamar yadda Baffa Bichi ya daki ƙirji ya faɗa wa duniya cewa shi na gwamna ne, su ma su fito su daki ƙirji su ce su na gwamna ne, su ga yau yaya kujerarsu za ta yi tangal-tangal. Ba taɓa samun kamar gwamna na Kano wanda aka ɗora shi a rariya irin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba, domin in ka kalli idan ka kalli yanayin jikinsa, ka kwatanta shi da gwamnan Zamfara ko gwamnan Katsina, shi idan ka ce masa ya jiki, al'ummar da suke kewaye da shi za su ce maka da sauƙi.
To amma cewa kai fa gwamnan ba zai iya tsayawa da kafarsa a baya bayan nan. To kuma yanzu shi sakataren gwamnatin kana nufin shi kadai ne zai iya bin bayansa kuma ya bashi garkuwar da yake buƙata?
Kai magana Tawa kaga ta yi kama da ƙarya abin da na faɗa, kuma irin ɗaurin tankilar da aka yi wa gwamnan, ta ina zaka ga alamar gwamnan zai tsaya da kafarsa? Deputy gwamna ba na gwamna bane, kwamishinonin Kano ba na gwamna bane, yan majalisun Kano ba na gwamna bane, na tarayya da na jiha, ciyamomin ƙananan hukumomi 44, kantomomin da suka gabata ma ba na gwamna bane. Ka gaya mun wannan SA ɗin da aka yi su kamar ruwan fara, waye isa a cikin su ya zo idaki ƙirji kamar yadda Baffa Bichi ya ce ni mallakin gwamna ne?
Faɗa. Wani tasiri shi watan goyon baya da shi Baffan ya ce ya baiwa gwamnan zai iya yi akan wannan ƙuduri na?
Na farko dai Baffa ya nuna wa duniya cewa shi ba yaron kowa bane, yaron gwamna ne. Kana gani fa, sitin gwamna a jiha wanda jam'iyya take ƙarƙashin sa, yan jam'iyyar suke ƙarƙashin sa, ya jagoranci sulhunta ƴaƴansa guda biyu da suke rigima, ya sulhunta su da rana, da magariba jam'iyya ta fito ta bayyana cewa ta kori wanda gwamna i sulhunta. Dan Allah, duk duniya wani gwamna za a yi wa haka in ba Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba? Yan Kwankwasiya, ya kamata ku tausaya wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf a halin da yake ciki.
Duka duka da waɗannan kalamai na Honorable Sale Kalakawan ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana. Madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Adamu Abdullahi. Abbas Salisu Soron Ɗinki da na shirya na gabatar ke yi mana fatan Allah ya sa damu da alkhairi.